Ina maza da mata muna kira ku zanzo, ina maza da mata ga Anti Baby ta zo, a rediyon Aminci da shirin sirrin mata, a rediyon Aminci shirin gyaran mata, ina maza ku ƙara so kuma za ku fahimta. Ga Anti Baby ta zo ta nema da shiri fitacce, shirin gyara ma'aurata, shirin sirrin mata.
Aminci Rediyo ne suke mana shiri fitacce, shirin gyara ma'aurata, shirin sirrin mata.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai farin jini mai albarka, wato Sirrin Mata. Kaman kowane mako, ko kuma in ce kaman kowane lokaci, ni ce mai gabatar da wannan shiri, Umma Suleiman Sha'abi 'Yan Awaki Anti Baby, tare da mai taimaka min Hajiya Badi'a Abubakar. Hajiya Badi'a.
Masu sauraron mu, assalamu alaikum.
To yan uwana mata, da fatan mun same ku lafiya, da fatan kuma kuna nan lafiya. Ya aka ji da hidimar gida? Da fatan kuma an yi sallah lafiya, da fatan kuma an yi ibadun watan Ramadan lafiya, an yi azumi lafiya, an mai da hankali wajen kyautata wa mazaje da kuma kiyama leli da addu'a domin neman rabauta da neman biyan bukatu. Domin mun riga mun gaya muku kowa kuma abin da kuka sani, na san da yawan ku wayanda suka yi islamiyoyi da masu kuma wanda suke kan yi ma yanzu, ana yawan gaya musu watan Ramadan shine watan rabauta, watan neman dacewa, watan neman buƙata. To da fatan an mai da hankali an yi. Allah ka maimaita mana, Allah ka sa muna daga cikin yantattun bayan da aka yanta a watan.
Amin.
Allah kuma ya ji kan iyayenmu da kakanninmu. Kamar yadda ake ta gaya muku cewar watan Ramadan wata ne na ibada, a mai da hankali a ƙara ƙaimi wajen ibada, a ƙara ƙaimi wajen kyautatawa mazaje, a ƙara ƙaimi wajen kyautatawa maƙota, a ƙara ƙaimi wajen yin sadaka da taimakawa mabukata da marayu da marasa shi. To ina so ku sani cewar ba fa wai sai a watan Ramadan ake son a ringa wannan halin ba. Ana so kowane wata a mai da hankali wajen biyayya da yin kuma ibada kamar yadda ta kamata, kuma a mai da ƙarmi wajen yin ibada da irin mace in tana da matsala ko ba mace bace ma ko namiji, wajen mai ga lamura wurin Ubangiji, domin dai kowa ya san Allah sami addu'a ne. Kuma idan kika mai da hankali kina yawan yin addu'a, kina yawan yin salatin annabi, kina yawan yin istighfari, kika mai da dukkan bukatunki gurin sarkin sarakuna jalla wa'azza, to Allah fa yana tare da ki, domin duk inda kike yana nan zai amsa miki bukatunki. Kar kiga kina yawan yi, kina yawan addu'a, kina cewa ke kina yi ma kina ganin baya amsa, yana sanar da ke, yana kallon ki. Wataƙila idan ta tashi fashewa sai kin sha mamaki. Don haka kuma ku sani kowane wata Allah yana nan, ba sai watan Ramadan ba. Don haka da Allah yan uwana mata a mai da hankali wajen addu'an nan da wajen ibada cikakkiya da wajen yin nafilfilu kamar yadda aka saba yi a watan Ramadan, kuma a mai da hankali wajen taimaka wajen kyautatawa da biyayya da ladabi da biyayya ga mai gida, a kuma mai da hankali wajen taimaka makota da marayu da marasa ƙarfi da yin sadaka da dai gwargwadon iko. Allah ka ba mu dacewa, Allah ka sa mu dace.
Amin.
To da fatan an yi sallah lafiya, kuma da fatan duk mun same ku lafiya. Ko da yake muna ta samun saƙonni da waye-waye cewar wai tun da aka dawo ba a fara ba, a an fara. Na san masu biye da Musa biyu ana yi, sai da yake maimaici ne, saboda yan larura larura ba mu samu damar shigowa mun yi sabo ba. To amma alhamdulillah gashi sai dai an samu canjin lokaci, ba kamar wancan kafin azumi da aka tafi cewar ana yi ranar Laraba da ƙarfe 11 dare ba. To yin saboda wasu dalilai an mai da shi ranar Litinin da ƙarfe 11 dare. Don haka duk masu sauraron wannan shirin wanda suka ji sai su sanar da yan uwansu wanda suka san suna bibiyar mu da masu jin wannan shiri da kuma masu son sa, an gaya musu cewa su tara da mu da ƙarfe 11 dare na ranar Litinin a kowane mako. Allah ka ba mu dacewa. To yan uwana mata, da fatan mun same ku lafiya. Bari mu ɗanyi wannan nasihar wacce za ta amfane mu gabaki ɗaya. Wannan nasiha na san ba ga matan ba, ba ga mazan ba. Nasiha wata ba ga matan ba, ba ga mazan ba, kowa ya ji ta za ta amfane shi. Aka ce dogaro ga Allah jari. Zan karanta wannan nasiha ne domin a nuna muku amfani da kuma wannan ɗin dogaro, a nuna muku amfani da kuma amfanin dogaro da kai. Allah ka ba mu dacewa. Idan kuma ka dogara da Allah da abin da ya nufo maka, ko da dala da Goron Dutse ce suka yi kanka za su danne kai, idan ka kira sunan Allah, Allah zai kuɓutar da kai, kuma Allah yana tare da kai. Wata rana wani sarki yana zaune a cikin lambunsa.
Sai ya ga wata kyakkyawar mace tana wucewa ta gefen lambu. Sai tura wasu daga cikin dogaransa don su ga gidan da wannan matar take. Da suka gama bincike akan matar, sai suka dawo suka gaya ma sarki cewa wannan matar matar wani kafinta ne da yake wannan garin. Sarki bai bata lokaci ba ya tura aka kirawo masa kafinta. A lokacin da dogari ya gaya ma kafinta cewa sarki yana son ganinsa, sai jikinsa ya yi sanyi sosai saboda ya san halin sarkin. Ya tambayi dogari, me yasa sarki yake nema na? Dogari ya ce masa, idan ka je wurin sarki ai za ka ji me yasa yake neman ka. Kafinta ya haɗiye ransa, ya kama hanya ya je gidan sarki, ya faɗi ya gaisuwa. Sarki ya ɗaga kai ya kalle shi sama da ƙasa, sannan ya tambaye shi, me sana'arka? Kafinta ya ce, ran sarki ya daɗe, ni kafinta ne, tun sama da shekaru 20 nake wannan sana'a. Sarki ya ce masa, ina so ka ciko min buhu 7 da diddigar katako, kuma nauyin kowane buhu ya kai kilo 100. Ka tabbata ka kawo min su gobe da safe. Idan kuwa har gari ya waye baka kawo ba, to zan sa a fille kanka. Kafinta ya koma gida cikin damuwa da fargaba da zulumi, ya kuwa kasa bacci ko na daƙiƙa ɗaya. Ya riƙa juye-juye a kan shimfiɗarsa saboda ya san ƙaryarsa ta ƙare, tunda ba zai iya biya ma sarki buƙatarsa ba. Da matarsa ta ga yanayin da yake ciki, sai ta tambaye shi me yake faruwa ne. Ya kwashe duk abin da suka yi da sarki ya faɗa mata. Ya ce, kin ga kuwa ai kamar rayuwata ta zo ƙarshe. Sannan ya fashe da kuka. Matarsa ta rarrashe shi tana ba shi haƙuri. Ta ce masa, ka yi bacci abinka, rayuwa a hannun Allah take, kuma zai iya rufa mana asiri. Kuma ka sani duk abin da ya same ka da Allah, sai dai Allah ya yi, mutum bai isa ya ƙara maka kwana ko kuma ya rage maka ba. Ka yi tawakkali ka koma ga Allah. Gari ya waye, kafinta bai ɗanɗani bacci ba ko na sisin kwabo saboda tsoro. Da sassafe sai ya ji ana kwankwasa ƙofar gidansa. Ya firgita matuƙa, ya ce da matarsa, ni kan tawa ta ƙare, ina roƙon ki gafara, sai mun haɗa da salamu. Ya yi jarumta amma fa a cikin fargaba. Ya zo bakin ƙofa ya ce wai, aka ce masa dogarin sarki ne, ka buɗe ƙofa. Ya haɗiye ransa, jiki na ɓari, ya buɗe ƙofar. Ko da suka yi ido huɗu dogari, sai ya ce masa, ka taimaka ka buɗe shagonka a yanzu, muna son ka kera mana makara a cikin gaggawa domin Allah ya sarki cikawa. Da farko kafinta bai yarda da maganar da ya ji ba, sai da ya ga cewa haƙƙun dogarin da gaske yake yi, sannan ne farin ciki ya lulluɓe shi. Dogari ya ce masa, ka yi amfani da katako mai ƙwari sosai, ko nawa ne ma kake so za mu biya ka. Kafinta ya ce, ai yallaɓai, tun da mai martaba ne ya cika ni, ko sisin kwabo ma bani buƙata. Darasi a cikin wannan labari: wanda mai da lamarinsa ga Allah, Allah ya ishe shi. Zalunci mugun jari, hattara da hawayen wanda aka zalunta. To abin da yasa na kawo wannan labari, saboda ina son yin kira ga ma'aurata cewar mugunta, zalunci da ɗaukar ragamar cewar sai na kuntata wa abokin zama, to ba inda zai kai mutum. Kuma tabbas Allah yana tare da duk mai zalunci, kuma yana tare da duk wanda aka zalunta. Na tabbatar kana zaluntar matarka yau, kana yi gobe, idan Allah ya tashi rama mata sai kai da na sani. Haka ke ma idan kina zaluntar mijinki yau, kina zaluntar shi gobe, kina yi masa abubuwa, ko kuma in ya fita kasuwa ko gurin aiki kina yi masa abubuwan da bai dace ba, ko ta ɓangaren cin amana, ko kina shiga hurumin da ya ce kake tsallaka, ko kina fita ba da izinin sa ba da sauransu, to wataran Allah zai yi masa maganin ki. Idan bai gani ba, Allah ya gani, kuma Allah yana tare da ke. Kuma ku sani, ko ba daɗe ko ba jima, duniya nan dai ba madawoma ba ce. Da fatan ma'aurata sun ji kuma za su ringa rage zalunci da kuma yin abubuwan da suke wa abokan junansu wanda za su ce wai ai baya gani. Misali, mace ta fita ta tafi yawon banzanta, daga za ta je unguwa ta tafi gurin wani namijin. Namiji ne zai fita da zuma ya tafi aiki ko kasuwa, an tashi ba zai dawo gida ba, zai tafi yawon holewarsa gurin yan mata ko kuma gurin zaurawa ko kuma gurin karuwai, wanda kuma zancen da zai je ya neme su, ƴaƴan wasu zai je ya samu ya ce zai lalata, ko kuma zaurawan su ma ƴaƴan wasu ne, ko kuma a ce za a tafi bariki. Kaga wannan ka cuci matarka, duk da kanka ka cuta fiye da komai, Allah yana tare da kai. Ta yadda ko cutar mata ta shigo ciki, ta yadda za a je a ɗauko larure-laruren nan na duniya da suka yawa na zamani a zo a sa mata, bata ji ba bata gani ba. Da fatan kun ji kuma za ku gane, kuma za ku yi kanku faɗa, kuma za ku yi karatun tanutsu. Ku duba yanzu duniyar ta zama nawa take, yanzu kake mutum, yanzu kake ba mutum ba. Allah ya gane da mu. Hajiya Badi'a, to ki musu barka da dawowa, sannan kuma za mu dora. Kin ji dai an ce mugunta fitsarin fako ce.
Gaskiya ne. Ina mana barka da dawa wannan shiri mai farin jini mai albarka. Bisa yawan tarin saƙonni, gaskiya muna samun saƙonninku sosai, masu turo saƙonni na godiya da na yabawa, duk mun gode.
Sannan akwai kuma wanda suke yawan cewa suna son su je neman malama. To dai kamar kullum da muka saba ba da wannan lambar wadda ake turo mana saƙo a rubuce tun fara wannan shiri, ita ce dai ga wanda yake son turo saƙon shi a rubuce, ko kuma yake so ya same ta domin wata matsala da ta sha masa kai, ko kuma waɗanda suke so su zo siyan magani a gida, za su yi amfani da wannan wayar 08028586967.
Haka ne. To masha Allah. To kuma yan uwana mata, na da gare ku da fatan kuma kuna nan kun ɗauki duk abubuwan da muka kokkoya muku da abubuwan.